Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ranar Monday ta fito cikin shirinta na uniform za su fara exam. Mama ta ce, "Sha sha sha, haka za ki ci exam ɗin ko kin yi karatun?" Husna ta kalli mama ta yi dariya ta ce, "Ai da ka zan dake ta mama an fi ci. Ai idan kana lallaɓa abu to ba ka samun sa. Amma idan ka dake shi da ka irin ko ka samu ko ka rasa baka damu ba, to ka fi samun sa. Cinyewa zan yi, za ku sha mamaki. Wannan award ɗin da ake bayarwa duk term, to ni zan cinye ta." Nusaiba ce ta fito tana karatu, ta yi shiri ita ma. Auta Aliyu shi ma yana ta buɗe littafi suna karatu. Kebi ya tafi ya kai su a mota, amma Husna kuɗin napep ake bata. Ba wanda yake kai ta makaranta. Exam suke yi kullum har suka gama sati ɗaya. Ranar Friday aka yi musu hutu, ranar Saturday aka sa musu ranar su je su karɓi result. Sannan za a raba kyaututtuka ga masu ƙoƙari. Husna ta fi kowa murna har da ba Baffa labari. Ta ce, Baffa ya yi zaton wata maganar kirki ce, ya ce, "Na'am, ina jin ki." Ta ce, "Na ji a jikina ni zan lashe kyautar nan. Don haka ku yi shiri da ƙarfin gwiwa." Baki Baffa ya taɓe. Kebi, Amina da Nusaiba su je, za su ba mu labari. Amma ni da mama ba za mu je ba, Allah ya kai mu goben. Cewar Husna. Da ƙyar ta iya bacci tana ta faman tunanin kyautar gobe da za ta lashe. Washe gari Saturday da wuri ta shirya. Kebi, Nusaiba da Aliyu sun shirya zuwa su sha kallon Husna da gaske ita ce ta lashe kyautar ko ƙarya ne. Anty Amina ma ta ce za ta je makarantarsu su haɗu a can. Ƙarfe 9 makaranta ta cika maƙil da ɗalibai tare da iyayensu. Husna wacce ba wanda ke kawo mata raini tana ta shige da fice a makarantar. Su Kebi ana gefe, 'yan SS3 aka fara rabawa result. Har aka zo kansu Husna JS3. Husna ta kyara tsayuwa ana damƙa kowa nasa, ita ma Husna ta karɓi nata tare da komawa gefe ta buɗe. Kace-kace yake da rubutun jan biro, ita ce ta zo ta ƙarshe ta 120. A ƙarshe kuma aka rubuta mata "Wake up". Jikinta ya yi sanyi sai kuma ta fara kuka. Su Nusaiba suna kallon ta, abin dariya ma ya ba su. Ai dama sun san sam ba za ta ci ba, gwara kawai a yi mata aure. Bayan Husna ta gama share hawayenta sai ta zo gaban su Kebi ta ce, "To sai me? Ban ci ba sai aka yi yaya? Auren sadaka a yi mini mana sai na fasa rayuwa. Da Allah daina mana borin kunya, bari mu ga kyautar taki sai mu ga me za a baki," cewar Kebi. Sadaf Husna ta zare jiki ba wanda ya sani ta fice daga makarantar. Tare da shigewa Napep sai gida. Sun san dama haka za ta yi, suna komawa gida suka dinga dariya suna faɗa wa Baffa. Baffa ɗan boko, shi dole sai an yi boko. Islamiyya bai damu da yaro ya je ko bai je ba. Amma boko dole ka je kuma ka yi ƙoƙari dole. Shi ya sa yaran ba su wani damu da Islamiyya ba. Haka shi ma tun da Husna ta zo bai sa ta a Islamiyya ba. Sai dai kullum ya ce ba shi da lokaci. Sai ya samu time zai kai ta. Su Nusaiba kuwa sai su yi wata guda ba su je Islamiyya ba. Shaibu da mama suka ƙara tsanar Husna saboda rashin ƙoƙari. Tana sa su asarar kuɗi. Baffa ya kalli Husna ya ce, "Ba zan miki faɗan komai ba Husna. Kina da last chance shine second term. Kina dai gani yanzu abin ya koma rayuwa sai da ilimi, sai da aikin gwamnati. Matuƙar kika yi aure ba ki da madafa, to shi kenan mazaje ba mutunci gare su ba. Ciyarwa ma gagara take yi musu. Kuma ba kowa zai ɗauki nauyin karatun mace ba idan ya aure ta. Kin samu dama kin ƙi amfani da ita. Dama sau ɗaya take zuwa." "Haba Baffa, ka san gaibu ne? Ya kuke so na yi? Haka na rubuta tun a littafina, haka Allah ya tsara mun." "Kika tsara a kanki dai mara ƙwaƙwalwa. Tashi ki ban waje kafin na karya ki," cewar Baffa. Farhad ko da ya je Qatar babu yanda abunsa bai yi da shi ba kan ya auri zaɓinsa, amma ya ƙi yarda. Abi yana ƙaunar ɗansa tilo, dole ya haƙura tare da ya mashi fatan alkhairi. Ko da ya dawo Najeriya ita ma ummansa ta takura dole zaɓinta zai aura Salma. Ba yanda ya iya ya amince. Mama da kanta ta je Kano ta sanarwa mahaifin Salma.
Mahaifin Salma kuwa shi haushin Umma yake ji akan ta riƙe masa ‘yarsa, wato ‘yar ‘yar uwar Umma da ta rasu, sai abin da Umma ta ce. Sannan Salma sun maida shi kamar ba ubansu ba. Tun kafin Hanifa ta rasu suke raina masa hankali. Sun maida shi banza saboda shi ba shi da kuɗi. Ganinsa Umma ke zuga masa yara. Bai san Umma kullum nasiha take wa Salma ba. Amma Salma ta ƙi ganewa, ba ta so ma a ga babanta a ce shi ne ya haife ta. Mama ta riƙe masa yara, ba zai iya mata musu ba. Haka ya amince ya haƙura tare da dangi aka tsaida rana nan da wata 3. Farhan ɗan gata, komai sai dai a yi masa, amma fa ko magana baya yi wa Salma. Ita kuma Salma sai iya yi take tana shige masa. Gashi masifar tsoronsa take ji. Farhan yana kwance a falon Umma saman three-seater ya fulo da cinyar Umma. Suna hira sama-sama yana shagwaɓa. Shi Allah bai san auren nan. Suna haka Salma ta shigo an ci wanka. Ko inda take bai kalla ba. Umma ta ce, "Salma, babanki fa ya aiko cewar ki koma gidansa ki zauna a wajen matarsa har a yi biki saboda danginsa ya roƙe ni alfarma." Baki Salma ta turo ta ce, "Wannan gidan Umma, gara ƙauye da shi Umma. Kuma ki duba yadda baba yake fa. Friends ɗina su gan shi ce ubana ne, haba. Ai ba girma. Mutunci na sai ya zube." Mamaki ya kama Umma da Farhan. Umma ta ce, "Salma, abin naki har ya kai haka? Ba ki da mutunci. Yanzu wani ya ji ai sai ya ce ban baki tarbiyya ba. Ai ko ya iyayenka suke, su ne komai naka, su ne silar zuwanki duniya. A hakan da kike gani, ban taɓa sanin ba ki da tarbiyya ba sai yau wallahi. To ki shirya, dole ki koma can. Wuce ki bani waje." Wucewa ta tana ƙunƙuni. Farhan yana jin su farin ciki ya kama shi. Dama Umma ba ta ganin laifin Salma. Sai ya ce Umma da surukarta Allah ya bar ƙauna. Kallonsa ta kawai, amma Umma ta san wai magana ya faɗa mata. Bikin Farhan yana ta karatowa yayin da Salma amarya ta koma gidan babanta da ke Gwale Kano. Gida ne na talaka talak, haka take ta musu rashin kunya a gidan yayin da babanta yake ganin laifin Umma ne. Ko ƙawayenta ba ta yarda su zo wajenta ba, don kar a ga babanta talaka. Haka matarsa har zaginta Salma ke yi. Yau da yamma Salma ta aika a siyo mata abinci a restaurant saboda ba za ta iya cin abincin gidan babanta ba, wai garau-garau ne. Ƙawarta ce ta gidan su Imran Aliya ta ce za ta kawo mata ziyara. Ba inda ta iya, haka ta ƙyale Aliya ta zo. Lokacin baba yana alwala a tsakar gida. Aliya ta tsuguna har ƙasa ta gaida shi a mutunce, ya amsa yana jin daɗi. A hankali Aliya ta tambayi Salma, "Wannan shine babanki Salma?" Baki Salma ta taɓe a hankali ita ma ta ce, "Ke ba babana ba ne, can dangin su Umma ne." Karab a kunnen baba, tunda yake a duniya bai taɓa ɓacin rai irin wannan ba. Amma sai ya danne kamar bai ji ba. A ransa ya ce, "Zan ɗauki mataki, wannan laifin Umma ne, amma ba komai, duniya ce." Tunda Salma ta zo Kano ta fi zama gidan su Imran. Yau Saturday ba makaranta, yau Husna ta yi wanka tare da zuba kwalliyarta ta ƙauye. Ba inda ba a yi da ita ba ta canja, amma ta ƙi yarda. Ta yi wa mama sallama akan za ta je wajen Inna gidan su Imran. Falon gidan ta shiga da sallama ɗauke a bakinta. Salma da Aliya suna ganin ta suka saki ihu tare da ƙanƙame juna. Tunaninsu aljana ce. Sai da Inna ta ji ihun ya yi yawa ta fito, sai ta ga Husna ce. Babar su Imran ma ta fito, ta san Husna, sai dariya ce kawai ta koma ciki. Inna ta ce, "Ya albarka, wannan kwalliyar fa haka?" Dariya Husna ta ce, "Taki ce innata." Aliya da Salma lalacewa suka yi wajen kallon baiwar kyau wajen Husna, musamman da ta yi murmushi kamar a sace ta. Sai lokacin suka gano daga ƙauye take. Salma ta ce, "No wonder mana." Karab Husna ta ce, "Da wando na wallahi a jikina. Sai da na sa ɗan dress ɗina kafin na fito, za ki ce wani no wando. To da wando na, idan Turanci ne ai ba za a gaya mana ba." Ido Salma ta zaro waje a fili ta ce, "Ka ga fitsararriyar ƙauye. Ki har ni za ki kalla ki iya min magana yadda kike so?" Fari Husna ta yi da ido ta ce, "Sannu, ke ce Azra'ilu? Biki har wata mutum ce?" Inna ta ce, "Oh Husna, ba dai tsiwa ba, ban so fa. Ni ba na son fitina. Kin san Farhan? Wanda kike ce masa mai sa'a? To wannan ita ce zai aura, sunanta Salma, saura sati 2 bikinsu." Salma har da gyara zama ta ce, "Yauwa Inna, gaya mata wannan matar Farhan ce.
Idan kin san shi a TV ko ya taɓa ba ku tallafi, to shi zan aura. Da sauri Husna ta ja da baya tare da ƙarewa Salma kallo. Ta ce tab, a nan dai mai sa'a bai yi sa'a ba. Yanzu ya rasa wacce zai aura sai ke, wata ƙarmashashiya da ke kunne kamar balangu. Wallahi matuƙar ya aure ki na daina kula mai sa'a har abada. Ko a hanya na gan shi ko kallonsa ba zan yi ba. Bare na yi mishi magana ehe. Salma baki buɗe ta ce, Aliya, wannan kuwa ƙalau take? Ki har kin isa Farhan ya kalle ki bare magana har kike ikirarin daina kula shi? Inna, ki faɗa masa idan ya zo bana nan kar ya sake ya auri wannan. Ba mace ba ce. Tana gama faɗin haka ta shige ɗakin Inna. Inna ta bi bayanta tana faɗa, bana son tsokana Husna. Wannan yarinyar kin san halinta kuwa? Faɗa da ita baya mutuwa, masifaffiya ce. Husna ta ɗaga hannu sama ta ce, yo ai ni alhamdulillah. Haka nake so. Ai ni da kika ganni bana son a zauna lafiya, na fi son kullum a dinga masifa. Inna, ni fa wanda take da mutunci ma bana abokantaka da ita. Na fi son mara mutunci. A'uzu billahi, Inna ta shiga ja tana salati. Husna kuwa dariya ta dinga yi. Salma an bar ta da baƙin ciki ya kama ta, ita ta so a ce ta yi wa Husna dukan da za ta kasa tashi. Haka ta zauna tana jiran fitowar Husna. Sai wajen magariba sannan Husna ta fito daga ɗakin Inna ta tafi gida. Salma ce ta tsare ta ta ce, yauwa ke, maimaita abin da kika ce ɗazu. Don ubanki in kin isa. Husna ta galla mata harara sai da ta je bakin ƙofar fita ta ce, in Allah ya yarda mai sa'a ba zai aure ki ba. Insha Allah sai an fasa auren nan naku. Salma ta miƙe a fusace kafin Husna ta arce ta danƙo ta. Inna tana, ke Salma ki bari wallahi kar ki taɓa min jika. Salma sai da ta mari Husna, Husna ta ji zafi. Ta ce in Allah ya yarda mai sa'a ba zai aure ki ba. Inna ce ta riƙe Salma tana mata faɗa, haba Salma, da girman ki yaushe za ki biye wa Husna, yarinya ce. Ki yi haƙuri koma falo. Husna tuni ta gudu gida. Salma haka ta gama ɓacin ranta ta haƙura. Sosai Umma ta shirya bikin ɗanta na cikinta ɗaya tilo. Abokai daga ƙasashe ma an gayyace su, haka gida Najeriya. Su Imran ana ta zirga-zirga ba zama. Ɓangaren amarya ma haka ana ta shirye-shirye ba matsalar kuɗi. Naira ta yi kuka, lefe na gani na faɗa akwati 16 na lefen Salma. Ana ɗaura aure za a ɗauki amarya a koma Abuja, a can za a ci gaba da shagalin biki. Husna yanzu kullum sai ta je wajen Inna ko za ta ga mai sa'a ya zo ta faɗa masa kar ya auri Salma. Ba su dace ba, amma bai zo ba. Gashi su ma su Husna sun fara exam ta second term, wacce kuma a lokacin babba yanke in dai bata yi ƙoƙari ba ta zo ta ƙarshe aure zai yi mata, kuma ya gama yankewa a ransa wanda zai bata ɗan gidan Alhaji Salisu ne, wato Tijjani. Bayan sun gama exam again ta ƙarshe ta sake zuwa, Babba ya gama fushinsa ya haƙura, amma aure ba fashi domin nan da sati 3 yake son a ɗaura wa Husna aure. Inna har gida ta kawo Babba IV ɗin bikin Farhan tana gayyatarsa. Bai san su ba amma dole zai je, yanda Inna ta taimake shi ai dole ma ya je. Husna bata fasa zuwa gidan Inna ba neman Farhan ta faɗa masa kada ya sake ya auri Salma, amma bai zo ba. Har ta gaji ta haƙura ta ce, ke Husna ina ruwanki, ya ta auren mana can da yawarsa. Amarya an sha gyara an yi kyau, ƙawayen amarya gidan su Inna ta yi musu masauki kafin a ɗaura aure su tattara zuwa Abuja tare da angwaye a je can kuma a sha shagali. Ana gobe ɗaurin aure gaba ɗaya abokan ango kusan duk sun zo Kano. Za su kwana hotel aka yi musu masauki. Ango ne sai gobe zai zo ranar ɗaurin aure. Umma tana can da mutanenta, 'yan uwa da abokan arziki. Baban Farhan ma da tawagarsa suna Najeriya za a ɗaura da su. Washegari ango bai yi wani nuƙu-nuƙu ba, don ya san auren nan ba fashi sai an yi shi. Kawai ya yi shirinsa. Imran da Aiman suna gefe manyan abokai. Ango cikin farar shadda kar 'yar gaske mai kyau. Kyan da ya ba a magana. Ita kanta Umma kallon ɗan nata take yi kamar bata san shi ba, tana tsokanarsa angon Salma. Jajayen lips ɗinsa ya turo gaba, tana ta fesa mishi turarurruka. Ita ma ta gama shirinta cikin ɗanyen lace na alfarma da ƙawayenta su biyu. Suka bi jirgin ango aka tafi Kano. Da su Umma cewar ita farin ciki ba za ta iya jira ba. Gwara tana Kano kusa da inda za a ɗaura auren.
Tana ji da kunnenta a sifika a ɗaura wa ɗanta aure da ta fi so a duniya. Abbi ma tuni da 'yan uwansa suna wajen ɗaurin aure a babban masallacin da ke kusa da gidan baban Salma. Salma shaddar ta iri ɗaya da ta ango tana cikin gida da Sa'aliya. Ana murna ana jira a ji sanarwa. Lokacin mutane sun cika iya cika daga ƙasa daban-daban. Abun ba a cewa komai. Farhan kamar zai yi kuka duk saboda shi aka taru, gaskiya ya gode wa Allah. Umma suna ciki tare da matar baba, su ma suna jira a ɗaura aure. Lokacin Husna tana tsakar gidansu ta hau keken Aliyu tana ta tuƙawa tana koya. Daga ita sai dogon wando da 'yar vest, kanta ba ɗankwali. Gashinta yana yawo a bayanta. Ihu take yi kawai tana zaga gidan. Baffa da Kebi sun tafi wajen ɗaurin aure saboda Inna. Suna zuwa wajen suka shiga kusa da ango suka zauna, ba san juna ba. Aka ba da huɗubar ɗaurin aure. Baban Salma ne ya ce kai a dakata, na fasa ɗaura wa ‘yata aure a matsayina na ubanta. Wannan yaro Farhan na fasa bashi ‘yata saboda wani dalili na wanda daga ni sai Allah na sani. Mamaki ya kama mutane aka fara kuskus. Farhan ya ji kunya matuƙa, ya muzanta. Bai ji daɗi ba. Mutane za su ce wani hali ne da shi na banza. An ɓata musu lokaci, an yi asarar dukiya, an yaudare su. Farhan ba shi da abin cewa, kawai ya zauna kamar gunki. Abinsa Allah ya ƙara ya yi wa Umma a zuciyarsa, gashi ta ce sai ya auri ‘yar uwarsa jininta. To ga abin da ya faru. Baffa ya ji ba daɗi kam. Farhan ya ba wa kowa tausayi domin zaton mutane auren soyayya ne. Baffa ya ce yaro kai ne angon? Imran ya ce i wallahi shi ne, yanzu ya za mu yi kenan? Sai dai a sallami dubban mutane. Baffa ya ce ga ‘yata idan har kana so a ɗaura da ita. Yarinya ta ba ta da makusa, sai dai a ƙauye ta girma, akwai shirme a kanta. Ba zan ɓoye muku ba. Mutane dai sun ga Baffa suna ta kuskus da Imran abokin ango. Inna babar Alhaji Ɗangwal ta san ni, ta san asalinmu. Karab Imran ya ce inna ai kakata ce. Baffa ya ce alhamdulillah, to ta san mu ta san danginmu. Idan ta amince ga ta nan, sadaki kawai za ku bani a ɗaura saboda ku fita kunyar jama'a. Amma sai ka yi haƙuri saboda yarinya ce shekarar ta 16. Imran ya kama murna ya ce ba komai idan ka amince. Kebi ya ce Baffa ka fasa ba Tijjani auren Husna? Baffa ya ce i, Allah ya sa ma ban furta musu ba. Farhan ya kalli Baffa sosai ya ga ya masa kwarjini sannan ya ƙara ganin mutuncinsa. Wanda ya san shi ma ya san waye shi ya hana shi auren 'yarsa, wanda ummansa ta rainar masa yara tun suna ƙanana har suka girma ya hana shi auren 'yarsu. Ya hana shi auren 'yarsa, yau sai ga bare wanda bai taɓa sani ba ya ba shi 'yarsa guda, ko asalinsa bai bincika ba ya ba shi 'yarsa. Shi kan ko akuya ce yarinya ai ya aure ta ya huce takaici. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.